An ba wa kowace ƙawar amarya kyautar motar miliyan 100 a bikin Abuja Car. Matsalar addini a Arewa akwai sake. Akwai fa cakwakiya a halin yanzu, domin kuwa 'yan matan Kannywood da 'yan matan TikTok da 'yan matan Arewa da 'yan matan Najeriya baki ɗaya sun ce alkur'an ba za su auri talaka ba. Lalle wannan labari, ko kuma mu ce abun da ya faru, ya biyo bayan yanayin abubuwa da kuma kuɗaɗen da aka kashe maƙudan biliyoyi a shagalin bikin da aka gudanar na Abuja Car. Kowa dai ya san cewa Abuja Car yana ɗaya daga cikin manya-manyan car dealer, wato waɗanda suke harkar motoci a Najeriya, wanda ya fice. To a halin yanzu dai ya kafa wani tarihi wanda kafin a samu wanda zai buge shi sai dai an yi da gaske. Wanda hakan ne saka aka ba wa kyautar mota kowace ƙawar amarya kyautar motar miliyan 100 100. To masu sauraro, gashi dai ku ji daga bakin sarkin mata yadda abun ya kasance.
Dukka ƙawayen amarya kowace sanda aka bata moto, sanda aka bata kyautan moto a Abuja. All the bridesmaids went home or go home with a car. Have you ever went or go to wedding da aka ba wa ƙawayen amarya motoci, motocin miliyan ɗari ɗari? Moto, mata, akwai fa maza. Ki jinkirta karki aure wannan talakan, wallahi ki jinkirta karki aure talakan nan, mai kuɗi na zuwa. Saurayinki ya miki ƙarya ya ce yana siyar da moto a Abuja. Ya miki ƙarya ya ce yana siyar da moto a Abuja. To in baki gan shi a wannan bikin ba, to ƙarya yake miki. In dai saurayinki ya ce miki a Abuja yake sayar da moto kuma baki gan shi a bikin nan ba, ki dudduba, ki dudduba da kyau. Ko in dai baki gan shi ba, ki tagging mun sunan shi don ci gaba da duba miki a bidiyoyin nan. Ƙarya yake miki. In dai baki gan shi a nan wajen ba, to ba moto yake sayarwa a Abuja ba. Kai! Ƙarya yake miki, ya miki ƙarya. Ki nema saurayi, ki nema saurayi, ƙarya ne. Ba a san shi. Duk wani wanda ya amsa sunan shi mai siyar da moto yana nan wajen. Duk mai siyar da moto a Najeriya, kai a Afirka gabaki ɗaya, yana Abuja. Yana Abuja. Ya kuka ga zumunci? Ah, Sarki Moto, Manga Motors, Awal Motors, Sunusi Emmanuel Motors, Samuel Motors. Kowa, kowa yana nan. Ya kuka ga haɗin kai? Duk wani celebrity mai ji da kanshi, sele mai ji da kanshi yana nan wajen. Amma ku kuna siyar da atamfa, ba kwa shiri da ɗayan mai siyar da atamfan. Kina siyar da turaren wuta, wai waccan na miki bakin ciki. Kina siyar da hijab, wai waccan na miki bakin ciki. Kana siyar da kaza, wai wancan. Kana siyar da yadi, wai wannan na ma bakin ciki. Wannan kowa na hassada sai talakawa. Kwata-kwata jarin ka bai wuce miliyan 20 ba. Kai ma wancan bai wuce miliyan 15 ba, wancan bai wuce miliyan 50 ba. Wai kuna wa juna bakin ciki. Ya kuka ga inda ake haɗin kai? Duk wani mai siyar da moto yana wajen, kowa nashi zai samu, kowa riban shi zai samu. Talaka, talaka da bakin ciki da hasada. Ya kuka ga masu kuɗi ba ruwansu da mata. Ku yi haƙuri, akwai maza a Abuja wanda ba su yi aure ba, masu kuɗi. Akwai maza masu kuɗi da ba su yi aure ba, har yanzu suna neman mata, suna zaɓa. Ki tsaya, ƙila Allah ya sa ki samu ɗaya a ciki. Ki yi haƙuri, kar ki yi sauri ki auri wannan matsiyacin talakan. Kar ki yi sauri, akwai maza a Abuja masu kuɗi. Dan Allah mata, ku rufa kanku asiri, kar ku yi aure, ku tsaya. Akwai maza a Abuja, akwai maza, akwai maza masu kuɗi da za su zo. Akwai maza, kar ki yi sauri ki kai kanki halaka.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine matsalar addini a Arewa akwai sake. Tun bayan da rikicin Jos ya ƙara ɓarkewa, to a halin yanzu fa ana ta cece kuce ganin yadda rikicin addini ke shirin kawo tsaiko a tafiyar Najeriya. Lalle wannan abun da ke faruwa dai sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, ganin yadda abubuwa suka ƙara taɓarɓarewa a halin yanzu. Ga dai faifan bidiyon wani ɗan TikTok da ya yi sharhi a kai, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Idan ka tsaya ka kalli mindset ɗin wayannan mutanen ko, sai ka gode ma Allah da Allah ya sa mu muka fi su yawa a arewa, ko kuma in ce mu muka fi yawa a Najeriya. Wallahi da Kiristocin arewa su suke da population ɗin da mu musulmai muke da shi a arewa, wallahi ba a haife ka ba da zaka zauna a arewa nan, balantana har ka je kana wata ƙazamiyar magana Idan mutum ba ɗan Izala ba ne, ba za ka ba shi ‘yarka ba. Idan mutum ba ɗan Izala ba ne, ba za ka yi hulɗa da shi ba, ba musulmi ba ne, kafiri ne, ko kuma ai fulanuka kafirai ne, mu ‘yan Hausa zalla ne. Da ba za ka ma samu gudan ubanka kama sayi fili ka yi gini, ka zauna cikin kwanciyar hankali. Wallahi ba za ka same shi ba. Da a ce su suke da population ɗin da muke da shi a arewa, wallahi babu wani musulmi da zai sha ruwa ya ajiye kofi. Wallahi babu. Kaga kudu da yan arewa suke zuwa, kudu ɗin da a rana sai mota wajen guda 20 ya tashi daga arewa ya zo nan kudu, sun zo nan neman kuɗi. Wallahi da suna da me yake da suna, da kiristocin kudu mentality ɗinsu irin kiristocin arewa ne, wallahi ba za ku dinga zuwa ba. Ba ku saya kun haɗa kanku ba, ba ku saya kuna nuna kishi wa al'ummarku musulmai, ku haɗa kanku ku zamanto ɗaya, ku zamanto murya ɗaya. Babu. An ji an kama muku wata tsiya, wai wata Hausa zalla. Ɗan shegiya, kana can arne yana kiran ka ɗan ta'adda, baka iya fitowa ka kare kanka ba, wai ka je kana kiran wai fulanuka 'yan ta'adda. Babu yaren da babu 'yan ta'adda don uwarka. 'Yan ta'addan nan mu wa'anda idan suka je wurin aka kama su, suka samu aka biya kuɗin fansa suka dawo. Wallahi suka ce Fulani, in aka kai Fulani wurin dukan shi daban ne. Babu yaren da babu, babu addinin da babu. Ka daina bari kanka yana kullewa. Za ku so junanku, ku zo ku so junanku. Gashi nan a yan kwanakin nan sai rasa manyan-manyan sojoji muke yi a arewan nan. Kaga sun fito suna magana? Idan kaga Kiristan ya fito yana magana, yana jaje, yana nuna baƙin cikinsa na manya-manyan sojojin da muke rasawa a Najeriya, to Kiristan kudu ne ko kuma Bayarbe. Suna mu arewa munafunci ba zai bar su ba. Ai sun san duka mutanenmu ne sojojin ai. Duk sojojin da ake kashewa a Borno, ka taba ganin wani Kiristan a cikinsu? Dukkan su musulmai ne. Amma da wani maciyin kare ne yanzu na yan ta'adda za su je su kashe, za ga sun fito suna wa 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 kamar karnuka. Dama da kare ake musu suna. Wannan duk bai ishe ku ku haɗa kanku ba, wannan duk bai ishe ku ku san da cewa yakar ku ake yi, ana son a tarwasa ku. Don ɗauko wata shegiyar tsiya. Muna ƙoƙarin da magaman shirya wannan irin Izala ɗarika da kuke faɗa da junanku, muna ganin a wannan an ɗan samu cin gaba. Na daɗe da ga wani malami ya kafa kamara yana kaza kaza, don duk mun fatattake su, duk mun ci buhun bura ubansu. A fama da hardship, muna fama da economy wanda mutane yanzu a cikin kashi 100 na mutanen arewa yanzu nan, kashi 85 in ba fita suka yi nema ba, ba za su samu abin da za su ciyar da iyalansu ba. Akwai wanda gobe in ba fita yi ba, gidansa ba za a ci abinci ba. Amma ku zo kuna damu mu da wani banzan akidar ku da kuka ji ba mu san inda kuka koya ba, don wannan ba addini ba ne. Mu mun san addini, addini guda ɗaya uban Allah ya kawo mana, ya turo ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, which is Islam. Ku zo kuna damu mu da wani wai Izala kaza, shiya kaza, dawan kaza, wannan kaza, kuma duk wayannan abubuwan da kuke kirgawa ana yin su fa wasu ƙasashen, amma suna yin su ta yaya? Tsaftatacciya, tsaftatacciya suke yi, a zuciya suke yin shi. Amma ku komai naku arewa nan sai ya zamanto daban. Kuma haɗa kanku, kuma haɗa kanku ma ku yaƙi wayanda suke yakan ku. Ina ku da kanku yanzu an zo ana son a gwara kanku a sawa da Fulani, ku kara koma kuna yakan junanku. Ƙazamiya ga ƙazamin yaro wanda tun da yake bai taɓa kafa kamara ya kare kansa na kiran da kafirai suke kiran shi ɗan ta'adda ba, amma wai je wai zaki wai ai Fulani yan ta'adda ne, Fulani kaza kaza. Mutanen da suke tare da juna tun shekara 600 da ya wuce, ya kai ƙazami. Haka wani ranna ya zo live ɗina kwanaki. Me ma haka wannan turanci ne ma haka mishi ma ya gagara ganewa me ake nufi. Suwa suke da population a Katsina? Wai menene population? Amma wai shine wai zai iya fitowa wai ce wai yayi shi baya son ya kasance da fulanuka. Dabbobi wayancan ba abin da suka iya sai munafunci. Turawa sun riga da sun san da cewa wawayu ne, daƙiƙai ne. Idan kana son yau 85% ɗin Kiristan Arewa ya fall in love da kai, ya soka, su soka, su yi kusan worship ɗinka, to ka ce musu za ka yaki musulunci. In dai ka ce musu za ka yaki musulunci, to ko kai ko shedan na yanzu ya zo ya dawo. Ka gani dan na jin dai a duniya dai babu wanda ya kai shedan Baƙin jini ko? To ko shedan ne yanzu da zai dawo duniya ne ya ce, "Kar ku damu, zan yake musulunci," Kiristocin Arewa su ne the first people da za su goya mai baya. Za su ce, "We will support you." Saboda su inda wayonsu yake karewa kenan. Kuma ba su da wani ajanda fa. Su ajandan su kenan su lalata musulunci. Ko waye in ka samu Bayarbe, Bayarbe yana da wani ajanda da yake son da ya ga ya zama a Najeriya ko a Afirka. Inyamurai suna da shi. Na Inyamurai very clear. Inyamuri yana son ya samu inda ya samu me yake da suna Biafra, ko kuma a'a nasu ya zama shugaban kasa. Bayarbe dai su wannan gasu gasu nan ne, amma dai ba su da matsala. Amma kaga wayannan da muke zama da su a arewa, babban matsalan su shine su destroy din musulunci. Wanda kuma ba su ba, ko wayannan da suke kira me yake da suna Benjamin da Trump, ba a haife su ba, kuma ba za a haife su ba, za su iya ba. Amma da yake daƙiƙai ne, su dawo su kwantar da hankalinsu mu zauna lafiya. Ina to yanzu arnin arewa yana ganin shi ya yi wuya da zai zo ya ga shi zai yi abu ba kai saka yi magana ba, ko kuma a'a shi zai iya takawa musulmi birki. An kuma su ne fa minority a wurin fa, ba su da yawa, wanda in ba dan ana kai kai kai, mu muna da manya masu cewa kai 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 a bari ba. Da wallahi under one day, under one day, kamar da ake ce muku a Israel, ce kar wani shege ya kare ce mana the name of Jesus a Israel. Wallahi under one day in muka sa dokar nan arewa, dan bura uba ba shegen da ya isa yayi, sai dai bar arewan nan. Saboda ku kun san mun fi ƙarfin ku wallahi. So yan Hausa zalla, ku mai da hankalinku don mai cin uwarku.